Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Labarina. Shirin da yake kawo muku labarurrukan ku da suka faru da ku a rayuwar soyayya, musamman ta ma'abota tsinkar furai na love ne ko na salak. To daidai. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, za mu koma domin mu karɓi saƙonnin da kuka aiko akan labarin da ya gabata yanzu ma dai. Hakan zami.
Za mu fara ne da saƙon Amina Usman inda ta ce, Assalamu alaikum, Antizi, barkanku da warhaka. Ni dai shawara ta gare ki shine ki gaya wa iyayenki, saboda kowa ya san illar wannan ciwon. Don wallahi sai kun yi nadama, ƙarshe sai ku ji soyayyar ta fita daga ranku gaba ɗaya. Wannan saƙon kuwa cewa yayi, Salam, to ni dai shawara ta ita ce shine ku yi haƙuri da juna. Don wallahi nan gaba ke ce da nadama, ko ba komai shi zai iya wani auren. Don kuwa ni ga nauce ba jiyau ba. Wallahi yanzu haka a halin da ake ciki, matar kawuna da shi kawun nawa matsalar da suke fuskanta kenan. Duk abin da suka haifa ya raɗe da yawa a duniya yayi shekara 2 zuwa 3 ya koma. Kuma kar ki zata so ɗaya hakan ya faru da su ko sau biyu. Dan yanzu sun kai wajen shekara 14 da aure idan ma ba su fi ba. Amma ɗiyarsu ɗaya ita ma ɗin kamar ba za ta yi ba. Yanzu haka ya daɗe da ƙara aure har sun samu ƙaruwa da yara uku. Kin ga ko wa gari yawa ya yanzu. Fatan alkhairi gare ki my sister Z, Allah ya biya tare da kai abban surutu. Sako daga Habashiya. Sai Bashariya Maman Nani ta ce, Salam, ina muku fatan alkhairi. Anti Zainab da Audu shugabannin masoyan duniya, Allah ya kara muku lafiya. To yar uwa, ni dai shawara ta shine ki faɗa wa iyayenki, kuma gaskiya ki haƙura da shi. Don wallahi yayata ta yi irin haka, a ƙarshe ma mu kanmu sai da muka shiga layin nadama. To wallahi ki haƙura, Allah ya miki zaɓi na gari. Mr. Biko cewa yayi, Assalamu alaikum. A gaskiya kuskure dai kun yi shi, amma maganar wai kar ku faɗa wa iyayenku bata taso ba. Dan ba zai yiwu ku yi aure ba. Kuma idan Allah ya sa kun samu haihuwa, yaran za su ringa rashin lafiya, wanda mutane da yawa sun san cewa a ƙarshe yaran za su iya rasa ransu. Gaskiya ku sake tunani, ko ba don ku ba, ko don yaran da za ku haifa ma, su ne za su sha wahala matuƙa. Amma dai ku sake zuwa wani asibitin a ƙara yin gwajin jininku, ƙila a dace. Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi. Wani saƙon ku cewa yayi, ko kun yi aure nan gaba za ku rabu, lokacin za ki rasa farin cikinki, ki dinga hayayyafar yara kina sha'awar su amma kuma suna fama da wahalar rashin lafiya, in ji Maryam Ahmad. Umma Atiku ta ce, ayya Allah sarki, wannan gaskiya ba dacewa ba ne. Ku yi haƙuri da junanku, ku yi ta yin addu'a. Shi Allah gafurur rahim ne, kuma Allah zai zaɓa muku mafita, insha Allah. Kowa ya yi aure ne, ya yi ne saboda ya rayu cikin aminci, inda rabo ‘ya'yayenku sai su auri juna su zama ‘yan uwan juna. Allah ya ƙara mana lafiya mai amfani, Allah ya tsare gaba. Mai son Abdul, Allah ya shirya mana kai. Antizi kina fama da Abdul, Allah ya bar zumunci da ƙauna, Allah ya ƙara ma wannan tasha albarka, muna alfahari da ku. Sa'iha Abubakar ta ce, Assalam, da fatan kuna lafiya. Antizi da Abdul mai surutu, gaskiya kuna yi muna jin daɗi, Allah ya ƙara basira, amin. To ya kamata ki faɗa wa mahaifinki domin su baki shawara, don kar a yi a samu matsala su ce baki sanar da su ba. An ce abin da babba ya gano yaro baya gani, suna iya baki shawara mai kyau. To Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, kuma shi ma zai iya faɗa wa mahaifansa domin su duba. Halima Muhammad ta ce, Allah sarki, Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Saƙonmu na gaba ya ce, Salam, fatan alkhairi ga White Blood Multimedia. Idan so cuta ne, ai haƙuri magani ne. Ya kamata ku sanar da iyayenku da wuri don su nema muku mafita. Na tabbatar za su ba ku shawarar da ya dace. Amma wannan shirin da kuka yi ba zai muku amfani ba. Idan kuna tunanin san da ke tsakaninku, to ku rinka tunawa da matsalar da ke gaba. Ina muku fatan alkhairi, in ji Murtala Kunya. Za mu karkare da saƙon Saudat Bala inda ta ce, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, alkhairin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Shawara ta nan ita ce ku yi haƙuri, kar ku jefa rayuwarku da ta 'ya'yanku a wahala, saboda ciwon nan yana da matsala sosai kuma yana ba wa mutane wahala matuƙa, kuma ya kamata ki sanar da iyayenki wannan maganar.
Sannan ki yi ta addu'a Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi ke da shi baki ɗaya. Na gode, Allah ya samu dace, amin. To masu saƙonnin fatan alkhairi da waɗanda ba mu karanta saƙonninsu ba, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci, sai mun sake haɗuwa da ku a saƙonnin shiri na gaba.
To madalla, barkanmu kuma da dawowa cikin wannan shiri. Masoya, amma abota soyayya mai daɗi, wataran kuma mai ɗaci, kamar maɗaci ko marke zan ce ne. To, sai wanda yake zuwa gidan kakanni zai tuna wannan. A yau kamar yadda muka saba a koda yaushe muna karanto muku lambobin da kuke aiko mana da labaranku ta kan hanyar WhatsApp wanda kuke turo mana da voice note naku ita ce 09028244111. Bil language ɗin English 090 28 24 4111. A har ila yau kada dai ku manta muna maraba da dukkanin mai son bamu labarinsa ko dai ya zo kafa da kafa zuwa wannan gida. Idan baka da motar hawa zan turo ma jirgin leda na yana nan yana warming, amma ban ka faɗo babu ruwana. Sannan ga dukkanin kuma mai son ya aiko mana da saƙonsa rubutacce ne, aula bari dai in yi shiru tana. Kowa dai rubutaccen ne muna maraba da shi kuma za mu karanta shi domin al'umma masu sauraron mu su ba ku shawara akan labarin. Ta yau ba zan ja ku da nisa ba, amma dai zan miƙa saƙon godiya ga masu aiko mana da shawarwari akan labarurrukan da muke baku. Muna godiya sosai, kuma su ma waɗanda suke aiko da labarin su ba suna miƙa saƙon godiya da kuma bangajiya. Kana kuma yanzu ya kamata in je in sada ku da labarin ku na yau, amma na yau sai ya zo da bambanci kaɗan. Yau ba zan karanta ba, yau ba ruwana da surutu. Eh mana, a nan labarin kun mai da ni mai karanta littattafai kamar su Hajiya, eh mana, Hajjaja Antizi mai agogon yan gayu. Yau wani yau ba zan yi wannan ba. Yau na samu voice note daga gurin wasu bayan Allah, ko in ce wata baiwar Allah, kuma shi za mu sanya muku a halin yanzu. Don haka idan kin yi nesa ne da masu birbiɗan jinki, dawo kusa, domin me yanzu yanzu nan ba zan ja ku da nisa ba, dan na san wasu da wata, ko in ce wani da wata, suna nan suna cewa sun sa mana suna wai mai masarautar surutu. To ani da za ku naɗa min ma rawanin da yayi, sai dai kuma kada dai a naɗa min mai nauyi. Yawa yanzu dai haka sai mu je mu shakata haɗi da wucewa cikin labarin mu kai tsaye. Eh.
Da mu da ku za mu jure dirin in babu ku babu moto yan gayu. Me zamani ko da yaushe kai ne kake idan ka so za a yi ne. Tsare ni sharin kiyayya Allah ina so kar magauta su ganni. Ka bani dama a waƙa dan annabinka al'umma duk su so ni. Kowa yana so ya ganni don wanda ka ba wa sallah dan gata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ina wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. To ina wa kowa fatan alkhairi. Ina neman shawara a wajen ‘yan uwana musulmai da ma dukka dai duniya gabaki ɗaya, ina neman shawaran ku. Ni dai na kasance na taɓa yin aure, amma kuma auren nawa bai daɗe ba sai muka rabu da mijina. Sai muka fara soyayya da wani ɗan Jos. Shekarar mu 5 muna soyayya sai Allah ya kawo tahowa ta nan ƙasa mai tsarki. To, shekara 2 dama zan yi sai in koma. Muna soyayya mu sosai. To sai aka yi min canjin gidan aiki. Ko da aka yi min canjin gidan aiki ba sa son yin waya. Duk wanda ya san aiki a nan garin, wani gidan ba sa son yin waya. To sai ya kasance lokacin in ya kira ni ga waya tana ringin ba daman ɗaukawa. Sai wata rana in sa ta a silent. In na dawo sai in kira shi. Muna soyayya haka da shi sosai. Yana so na tabbas, ni ma ina son shi. Amma lokaci guda sai na ga ya juya min baya. Na rasa me na yi masa, na yi iya tunanina, na rasa me na yi masa a duniyan nan. Na kirawo ƙanwarsa sai na ce da Allah ta kirawo min yayanta, gashi gashi kwana 2 na ji shi shiru. Sai ta ce min ai yayanta yana nan lafiya, ni na samu wani ne na juya musu baya. Sai na ce ba haka bane, na yi mata bayanin da komai. Shi ɗin kuma idan na yi masa saƙo sai ya buɗe ba zai dawo min da ansa ba. In masa typing ma ba zai dawo min ba, in masa voice ma. To shi ne sai shekaran jiya Sai ya yi min saƙo, ya ce duk yanda ya kai ga sona da yake yi, shi ya haƙura da ni. Sai na ce to me dalili? Ya gaya min dalili ko kuma ya gaya min abin da ne masa. Sai ya ce min shi kawai ya haƙura da ni, kawai mu yi haƙuri da juna. To ƴan uwana, kuma gashi ni na kamu da son shi sosai. Gaskiya ina son shi sosai. Kuma gashi nan garin gari ne wanda ba a mota ake tafiya ba sai a jirgi. To kuma yanayi ba wai ni na biya kuɗi na na taho ba. Contract ne, sai na cika shekara 2n nan kafin na tafi gida. Ina cikin damuwa kuma wallahi kullum ina cikin baƙin ciki. Yanzu haka da na ɗan yi kuka kaɗan sai ciwon kai, ƙirjina sai in ji yana min zafi tana bugawa. Ina neman shawara a gare ku. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ai lokaci lokaci ne, da nawa ya zo dole ne za ku sani. Allah yana yin nufinsa, ko ba su so kuma dole ne za su ganni. Ni ba ni harka da shirka, Allah na kama ni da su babu raini. Aku ba ni gune bayani, ni ne nake doka waƙar 'yan mata.
To madalla, to barkanmu da dawowa daga sauraron labarin wannan baiwar Allah. Kun ji baiwar Allah nan, Allah sarki, tana matuƙar ƙaunar shi, tana son shi, gashi kuma shi Allah sarki ɗan bawan Allah naku, kawai ko dan saboda ya kasa ɗaukan uzurin ne na ƙin ɗaukan wayar da take yi. To wai shin ke baki gaya masa ba ne a can Saudiya taku ba a ɗaukan waya ko yaya ne gidan da kika koma baki gaya mai ba? Amma dai ya kamata shi ɗin ya ɗan fahimta. Eh mana, ki ƙara fahimtar da shi. Ina ganin zai fi. Ko kuma tunda kin ce kin kirawo ƙanwarsa kuma kin sanar mata da abin da yake faruwa, ya kamata ki ƙara tunasar da ƙanwar tata akan ta tunasar da shi wallahi ga yanayin da kike ciki a gidan da kika koma kike aiki. Eh mana, dan ba zai yiwu a ce kin taho kai tsaye kin zo nan gari ba, kin zo kin mai bayani, da sai in ce kawai ki taho da ko fuffuke ne sai ki yo. Eh mana, mu sa maki fuffuken tsuntsaye. To, mai sauraro, wannan labarin yau dai yana gare ku kamar yadda aka saba. Don haka, shawara take buƙata daga gare ku, kuma da fatan, eh mana, za ku ba ta shawara a wannan lokaci. A madadin wannan tasha da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri ta White Blood Multimedia, sai ɗungume mai injiniyan mu ga yana kallo ne yana dariya. Eh mana, ya ce wai dariya wai ta cin dabino ce. To ina jin ko dabinon Maka ne ko na Saudiya. Shine Abdulbasit da Abdulmumin. Ni Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallar da nake gabatar da wannan shiri nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba. Bissalam.